بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Buruj. Aya ainihin ta 10. Inda Allah ke cewa innal ladhina fatanul mu'mini, lalle mutanen nan da suka fitini muminai, suka matsa masu akan addininsu, suka tsangwame su, muminan nan maza ne ko mata, ko maza da matan muminai. Ay kullu man fa'ala dhalika fil madi wal hal wal mustaqbal, mutumin duk da ya aikata wannan a lokacin da ya wuce, ko yanzu yake aikata haka, cutar da muminan maza da mata, ko nan gaba in zai cutar da muminai maza da mata, bil ihraqi, ta hanyar ƙona su da wuta, wa ghairihi, ya tsaya a kai yana ci gaba da yi a mulkinsa. Thumma lam yatubu, masu yin haka ba su tubar wa Allah ba, suka bari, ila an matu ala zalikal kufri, har suka mutu akan wannan kafircin. Tunda hana addinin Allah ai kafircewa Allah ne. Wal fitinatu lahum, da kuma cutar da masu bautan Allah, takura masu. To Allah ya ba mu sakamakon da zai masu, sakamakon su falahum azabu jahannama, suna da azaba ta jahannama. Bi kufrihim, saboda kafircin su, walahum azabul hari, suna da azaba ta wuta, ta gobara. Allah zai musu azaba da ƙonawa. Yau ku azaba da ƙonawa wata azaba ce kuna ana ganin ita ce babbar azaba. Mutum ya yi laifi a turke shi, A ɗora masa taya, a ƙyattawa tayar wuta ya ci ya cinye. To wancan na Allah ai ya fi haka. Walahum azabul hariq, ai azabu ihraqi almu'mini, azabun ƙona mu'mine da suka yi fi duniya, li'anna Allah yantaqimu minhum fi dunya, saboda Allah zai rama wa mu'minan nan a duniya. Don haka nan ainihin azaba za ta same su a nan duniya, su ma kansu ba su aje lahira ba. Ke su ma ainihin suna da azabul hariq, wa lahum azabul hariq. Na koma baya kaɗan. Ai azabu ihraqil mu'minina fi dunya, suna da azaban ƙona mu'minai da suka yi, su za su sha azaban a duniya su ma. Yadda suka ƙona mu'minan nan, haka su ma ko sakamakon su irin wannan mutuwa. Tunda ba an ce wacce wutan ta tsalla ta kama garin ba. Li'anna Allah yantaqimu minhum fid dunya. Allah na rama wa mu'minai a nan gidan na duniya kafin aje can. Wa yunakkilu bihim liyuhadhdhira bihim, don ya gargaɗi masu niyya da yin haka. Tunda wasu suna nan ba sa azabar, amma sun san suna cewa yayi maganin su kenan, yayi maganin su kenan. To kaga kamar suna ganin su ma ran da suka samu dama za su yi na wa'annan. To amma Allah da iwa wutar ta zama mi'ara, in ji Bahaushe, koma baya ko Hausan gaddawa, ta koma baya, wutar ta koma sai ta fita daga ramin ta kama su. To kaga wannan azaba ta shafe su. Sun ga yadda abin da gobe wani ba zai sha'awan bare tona rami ya kama Ahlus Sunna ya dinga jefa a wuta ba. Kaga za ta yi maganin azabar duniya, zai zama wa'azi gare su mutanen duniya. To da duk inda kafiri yake kafircinsa, wani na nan na gefe na masa tafi. Haka ne maganin su. Wa yunakkilu bihim li yuhadhdhira bihim gairahum, don ya gargaɗi wasunsu da su wa'annan mutane, yayi wa'azi wa wasu da su. Ku zauna kan kujeri kuna kallon yadda ake ƙona bayin Allah, maza da mata suna dariya, da ƙananan 'yan yara ana ƙonawa suna kallo. Allah mai iko, wuta ta yi yunƙuri ta yi waje. Ya yi a ce inda kujerun su yake rubza ciki, ko kuma Allah mai iko ne, wutan nan ma'amura. Ai sai ana gobara wani lokaci za ga ikon Allah, wuta sai ga wani harshe ya yanke ya yi sama ya faɗa wani gidan. Ba tare da wannan gidan ne ya ci har wancan ya kama ba, kawai tsalle wutar da ta yi sai ga ya yi falo ya faɗa wancan gidan. Ka dubi in wuta ta kama kasuwa ta kamu, kashe ta sai dai gudu. Sai dai wanda ke kusa ya ɗebe abin da zai ɗiba. Wanda suka ga irin manyan gobarori na sun ga abu mamaki. Lihadhira bihim an gairahum mimman yaf'alu dhalika. Wa qad jarat amsilatun min dhalika. Misalan ire-iren wannan ya gudana. Thumma zakara ta'ala fi ma ya'ti, Allah ya kawo mana cikin abin da yake zuwa, man sabara alal iman. Sakamakon mutumin da ya cije ya turje akan imaninsa. Yana ji ana tsangwaman shi, ana matsa masa, ya dage. Walam tuza'zi'hu fitnatul kuffari. Fitinan kafirai bai taɓa su ba hatta mata ala imanihi. Faqala innal ladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka turje akan imaninsu, suka aikata ayyuka masu kyau, suka yi ayyukansu domin yadda neman yadda Allah, ikhlasi, suka bi manzon Allah a tsarin ayyukansu. Ai istamarru alal imani wa muqtadahu, suka dage akan imani da abubuwan da imanin yake nema ilal maut. Lahum jannatu. Ko kafin mu shiga nan zuwa ga mutuwa ga akwai naharu. Kama fi qawlihi ta'ala innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lallai mu ba mu tozartar da ladan wanda ya kyautata aikinsa.
Wanda ya kyautata aiki, yi aikinsa don Allah, yana bautan Allah ka annahu yarahu. Ya samu saitin ikhlasi. Yana da martaban iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shine ka annahu yarahu, tunda ta kai ainihin yana magana da Allah da kaful mutakallim. Iyyaka wa iyyaka, haka yake kiran Allah. Kai ne Allah nake bauta, muke bauta, kuma kai ne muke neman taimakonka. Kai ɗaya ne kake da ikon taimaka mana, abinda muke ba mu muke yi da kanmu ba. Allah kai ka zaɓa ka taimake mu yi. To kaga ya kai martaban ikhlasi, sannan kuma ina aikin nan irin yadda annabi ya siffata shi. Hadha ihsan. Sannan ya gyara tsakaninsa da halittun Allah. Addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Ya getta mu'amalarsa tsakaninsa da halittun Allah, ɗauka daga mutane har ga dabba, har da ƙwarin ƙasa. Ya zo ya gyara sana'arsa. Aikin da yake samu kasab nashi ya tsarkake shi, ya nemi halal a kasab ɗinsa, ya yi shi mai aminci wanda ya tara irin wannan ake to duk aikin da ya yi Allah bai sokewa. Ya ko idan mutum bai kai haka ba na soke aikinsa. Aiki kayi karɓa baka sani ba. Saboda haka nan domin wanda ya yi ihsani ya kyautata aiki, Allah zai karɓi aikinsa. Ko da za ka kwatanta misalin a ɗan ƙaramin alaki ce ku je ku yi aikin addini. Da ma ka taƙaice wancan ihsani dole ba za a yi ba sai an haɗa da shi. Tun daga Annabi Ibrahim na yin masallaci na rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To kana yin wannan sannan kuma ka yi shi mai kyau cikakke, ba ƙwangi a ciki, ba lalaci, ba nuna wani nau'in ko in kula. Ka yi shi kamar yaushe ne muka yi wannan maganan, ka yi aikin da wanda ke sa ran za a biya shi. Hudu ba ne ko? To, ka yi aikin da kana sa ran za a biya ka. Da dama muna aikin gayya, ayyukan masallaci, ayyukan makaranta, ba aikin wanda Allah ne zai biya shi ba. To kuma biyan Allah, kai ka san biyan Allah sai ya duba aiki. Shi isa mutumin da ya kwangila in ka ga bai ji tsoron Allah ba ta wajen ikhlasi ko wajen gyara aiki, na ga bai da rabo a lahira. Za a zo a bi ɗaya bayan ɗaya, in ta gaske ce kwangila, in ta ƙarya ce kun shirya da su. An raba dukiya uku, ka ba su ɗaya, ka ɗauki ɗaya, kai musu aiki da ɗaya. Ba mai dubawa, duk yadda ka yayi kyau. Wannan shine ratsa mutane duk aiki da ake kawai ba abin da gaje da rabu da su. A injin ce rabu da shi. Ne ma zai koma gefe ce to ni ba Alaji kun san ba ku sallame ba. Ce to Alaji in ba a sallame ka ba haka ya kamata kai. Ai ba haka za ka ba, sai ka zo ka yi magana. Ce to na zo na yi magana. Shi ma a cire shi. Shi kenan a takata a ba da. To amma wanda yake aiki yana sa ran Allah ne zai biya shi. Malam dole yi mai kyau. Kullum kana aiki kai, in kana karantarwa kai karantarwa da kake sa ran Allah ne zai biya ka. Ba wannan 5,000 ba. In kana me yake da suna gadi, kai gadin da Allah ne zai biya ka. Ba wannan ba, bayan wannan kana neman halal ne Allah ma yi maka kaza. Allah bai ɓata aikin mutumin da ya gyara aikinsa. Wa qawluhu ta'ala dai akan ayan. Innal ladhina amanu wa amilus salihati. Lalle wa'inda suka yi imani, amanu wallazina hajaru ne. Suka yi ƙaura. Anguwansu suna da matsaloli, suka bar anguwa suka canza wurin zama, ko suka bar gari suka koma wani gari. Wajahadu fi sabilillahi, suka ba da rayuwarsu don taimakon addinin Allah da dukiyansu. Ula'ika yarjuna rahmatallah. Wa'annan ne suke neman rahmar Allah.
Wallahu ghafurur rahim. Akwai wata aya irin wancan, wa qawluhu ta'ala innal ladhina amanu wa amilus salihati. Shi na tsallako, yahdihim rabbuhum bi imanihim. Kenan idan mutum bai gyara aikinsa ba, Allah bai shirya da shi. Wa amilu salihati ya gabata. Aiki yayi shi mu suka yi aiki mai kyau yadda annabi ya bayyana. Sun gyara tsakaninsu tsakaninsu. To wa'annan sakamakon aikin da suka yi na ikhlasi shine zai sa ya hadihim rabbuhum. Ubangiji sai ya dora su akan hanya. Ya ina su bi imanihim. Tajri min tahtihimul anhar. Rafuka na gudanawa ƙarƙashin su fi jannatin na'i. Wannan kenan shine ke cewa a wancan da ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, sai ce lahum jannatu. Wannan ayoyi guda uku za ka ga duk kusan sako ɗaya suke ɗauke da shi. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Dhalika al-fawzul kabir. Wannan aljanna shine babban rabo. Liman wajadahu, ga wanda ya same shi. Walaysa lahu sababun illa al-iman. Babu hanyar da za a samu wannan aljanna illa imani kawai, sallan imani, ikhlasi, imani da kashe-kashensa. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da ranar ƙarshe, imani da ƙaddara da sauransu. Sannan a ɗauki imani nan a yi ɗaya bayan ɗaya. Wal amalu salih, da aiki na gari. Bi tawfiqin min Allah al-karim, da wani datarwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala mai kyauta. Kama fi qawlihi ta'ala wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa qalu alhamdulillah, wannan ba an shiga aljanna. Kai, godiya ta tabbata ga Allah. Allazi hadana li hadha, wanda ya shirye mu zuwa ga samun wannan gida da wannan ni'ima da wannan tsallakewa. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zama masu tsallakewa ba da kanmu, ba za mu zama masu shiriya da kanmu ba. Kaga sun mutu ba sa girman kai, ba su jiji da kai da aikinsu, wato jiji da kai bai yi ba. Gani kayi aiki ba kai kai ba, kai an jingina ma aiki amma da taimakon Allah kai shi. Linahtadiya laula an hadana Allah, in ba don Allah ya shirye mu ba. To wannan a ainihin kenan. Muna cikin ayan ko laula hada sai da makaranta ma abin ne. Thumma haddara ta'ala, daga nan Allah ya gargaɗin kullu man yaftinu almu'minina, masu barnan kafiran ko munafukan, duk wanda kan fitini mu'minai ala imanihim, akan imaninsu, ya ƙi su, ya tsangume su ba don komai ba saboda imaninsu. Kaga an sako mace a gaba an tsangwame ta kawai don ta sa hijabi da niƙabi a gidansu. A dinga mata alkaba'i iri-iri. Namijin shi ma a yi masa haka saboda ya riƙe sunna. Kawai abin da ya haɗa ka da danginka, ka ce Allah, ka ce manzon Allah. Su kuma sun zaunar da kai sun ce maka a'a, a al'adan mu ga yadda ake. Wannan abu ka bi shawaran ‘yan uwanka su tsara maka yadda za ka yi da dukiyarka. Ka ce a'a, ni ina da Ubangiji, na riga na yi imani da shi. Mun riga mun yi da jakadansa ko da ba mu haɗu da juna ba, amma na yi da jakadan Allah, zan bi Allah, ba zan bi al'ada ba. Dangi su ce to shi kenan, in ka isa bi Allah mu gani. Kai ko ka danna, su ma ku su danno. Zai yi su kifar da kai da gaskiyarka da komai, zai yi ka kifar da su. Faɗa ne sai dai sa'a. Amma ƙiri ba ko da yake faɗan waje da zafi, amma na cikin gida ina da zafi. Gaba daga ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce.
Ni kuma wannan Allah na yi imani da shi. Kuma manzon Allah nan na yi masa alƙawali zan cika sharuɗan Allah. Zan cika sharuɗa tsakanina da manzon. Dangi su ce a'a, nan gidan ba haka ake ba. Mu ma bautan Allah muke to, amma mun taso a al'adar mu ga yadda muke yi, haka za a yi. Ko ka so ko ka ƙi, dole ka shiga dangi. Ku yi arangama. Saboda haka nan wannan kenan, ina ma ne wurin? Ne to wa'innan mutane masu hana mutane bin Allah. Yaftinul mu'minuna, mu'minai ba ruwansu da su, da dukiyarsu da rayuwarsu da menene, suka tsangwame su akan saboda imaninsu. Faqala.
إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Aya ta 12: inna batasha rabbika bil kuffar wal wa muftinil mu'minina ya Rasulullah la shadidu. Lalle kamun Ubangijinka, damƙan shi, takawansa da kafirai da zai wa kafirai da mutanen da suke tsangwaman muminai ba gaira ba sabab, ya Rasulallahi, la shadidu, yana da tsanani, bi hasabi iradati, yadda ya nufi. Za ka ga duk waɗanda suke haka Allah ya jefa su irin wani hali, sai dai mashu ba su fai gani ba, na kusa da su ma ba sa gani. Amma wata ƙa'ida ce ya kamata a ce duk wanda ya shiga bala'i ka yi karatu a kansa. Me ya jefa wane wannan bala'i? A'a, bala'i ya same shi, ce a kace min dai baka sani ba. Ban ne in nemi wanda ya sani. Me ya jefa wane da kana bi sai kaga abin da yi wa Allah da jefa shi a wannan halin. To kaga kai sai ya zama wa'azi gare ka, domin ana samun ilimi ta jarrabawa wanda ba a samun irin wannan ilimin ta cin nasara. Cin nasara ba ka fai karatu a kanta ba, kakan ruɗu da nasarar. Kawai yadda za ta ƙaru ne, amma kaga ka shirya abu ka faɗi a ce kana da hankali. Ka tsaya ka nemo yadda aka yi daga farko har zuwa ƙarshe, lokacin da ka kai martaban laifin kai martaban da Allah ya ƙyale ka kai ta bandan bandan ɗin ka cire taimakonsa daga gare ka, kaga sai da ka durƙusa ƙasa. Idan ka dawo za ka gyara, in dai kana da hankali to za ka yi cikakken komawa. Allah innahu huwa yubdi'ul khalq, a shi ne yake faran na ku sabo mai ce masu tsoho kai da su ba sa magani. Eh? Kha'un ko? Kha da lamu. Kun ga namu? Yubdi'ul haqqu. Ai kaga abun yayi ba daɗi dai haka. Ba a iya gyara wannan kai tsaye, sai dai ka koma ka nemo kofi kaza, ka nemo kofi kaza, ka nemo kofi kaza. In ka tara a nan za ka fita. In ko ka tara duk kofin da ke hannunka ka ga kowanne haka yake, sai ka bar shi haka. Ka ce dan dai Allahu alam. Me ake nufi a nan? Ni dai gaskiya hikiman ba ta zo min ba. Na san alhaƙu gaskiya, Amma sauran kuma me ake nufi yadda maganar ta miƙe ta tafi ban gane ba. Sai ka bashi nan. Sai ka koma ka ɗauki ayan zalla. Innahu huwa yubdi'ul khalq. Shine wanda ifari halitta. Bari mutum ya gyara tun ya abun nan tun da wuri. Kada mutum ya sake zuwa karatu ran da ba kowa. Mutum ya tsoro tsoro akan wurin. Ai ko mun taɓa ganin kaza. Gashi dai, amma dai kun tabbatar kar ku samu mu gyara abin da babu. Eh, shi ne ku? A'a, ba shi. Yadda ya dai tabbata dai kai. Tun daga koko ko ɗaya, biyu, uku. Ko? Abdulaziz ma ka oh. Eh, mai tariga. Nan ku don kun gani khalqu ne ai kasan nasu. Na'am. Ina nake? Innahu huwa yubdi'ul khalq. Shine wanda ifari halitta wa yu'idu, kuma shi zai dawo da ya yu'iduhu. Farkon shi halitto halitta daga halitta an dan adam ne daga Adamu. Kuma Adamu ya mutu. Zuriyansa ne na su ma mutuwa suke, za su ƙare. In sun gama ƙarewa shi zai dawo da su kuma dai musu hisabi. Fala ya ajizuhu ma yuridu min at-tankil bil kuffari. Abinda yake so na azaba wa kafirai ba zai gagare shi ba. Zai kama su a hannu, munafukai zai kama su a hannu, masu cutar da mu'minai zai kama su a hannu ya rama mu'minan nan. Aya ta 14, wa huwal ghafur liman taba an dhanbihi. Shine mai gafara ga duk wanda ya tuba daga zanubansa. Fihi targhibun fit taubati. Nan akwai kwadaitarwa wajen tuba liman ya khafu amrallahi, ga wanda ke tsoron umarnin Allah. Liman yukhalifu amrallah, ga wanda ke sabawa umarnin Allah fi fitnatil mu'minina, wajen fitinan mu'minai, wal kufri, da kafirci. Ga hana mu'minai, an ce fitinan mu'minai, hana wa mu'minai addini, wa rusa musu wurin ibada, a sa wasu sharuɗa in ba ku cika su ba, ba za ku yi ba. Haka da kafirci wa gairihima. Alwadudu, Allah shine mai so, almutawaddidu li ila awliyaihi, mai tsaban son ma waliyansa, bil karamati, yi musu karama. Aya ta 15, zul arshi, Allah mai al'arshi, khaliquhu mahalicinsa, wa malikuhu mamallakinsa, duk girmansa, wa mustawin alaihi madaidaici akan al'arshin bi nafsihi haqiqa, istiwa ayyaliqu bi jalalihi, irin daidaito wanda ta dace da girmansa. Wala na'lamu kayfiyata istiwa'ihi, ba mu san irin yadda idaidaitan ba ta'ala, istiwa'ihi ta'ala. Wa huwa ay Allah dhul arshi inna al-majidu birraf'i ay al-mustahiqqu li sifatil kamali, wanda ya cancanci siffofin kamala. Wa quri'a bil jarri, wato ainihin al-majidi nan ala annahu na'atul lil arshi, tunda dhul arshi sai zama al-majidi al arshi din, amma aka ce al-majidu sai kuma dhul din arshi al-majidu li'uluwihi wa 'izamihi, da girmansa, wa ihatatihi bil makhluqati, da kewayewan halittu da yi. Aya ta 16, Allah fa'alun lima yuridu, yana yin duk abun da yake so. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuradu, la ya'jizuhu shay, wani abu bai gagaransa. Ata bi sigati fa'al likathara, saboda yawan abun da yake yi. Wa khutima bihi sifatu, kuma an cika ce siffofin da li'annahu kan natijati li awsafihi lil awsafi sabiqa, Allah shine kaza, Allah shine kaza, Allah shine kaza. A kenan mai yin abun da yake so. Wa nakarahu fa'alu din aka yi shi ba alif da lam li darbi min at-ta'zimi, don wani nau'i na girman Allah ya kai girman yana yin yadda yake so. Min at-ta'zimi tatalasha indahu al-awhamu, duk wani wahami ya rushe ainihin wal uqul. Thumma jaa ta'ala bimithalin lishiddati batashihi بالظلمة والعصاة والكفرة والعتاة الفاتنين للمؤمنين والمؤمنات وكونه فعالا لما يريد. Sannan Allah ta'ala ya kawo wani misali lishiddati baɗashihi mai nuna tsananin kamunsa ko tsananin takawansa bizalama wal usati da masu sabo wal kafarati da kafirai yadda yakan taka su wal itati masu taurin kai wanda suka ganin sun gagara alfatinina lil mu'minina masu fitinan mu'minai wal mu'minati wa kaunuhu zantuwansa Allah fa'alun lima yuridu. Faqala hal ataka hadithul junud, ai la ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labarin rundunoni ya zo maka, rundunonin arna da suka yi zamani a lokuta daban-daban, rundunan wane da wane, rundunan su wane da wane, sun yi arangama da gaskiya, gaskiya ta rusa su. Saboda haka nan su ma rundunonin da suke faɗa da kai za su rushe kamar yadda sauran rundunoni suka rushe. Su wane ne wa'annan rundunoni? A aya ta 18 ce Fir'auna, rundunonin Fir'auna. Fir'auna na da dakaru, hatta ana ce masa Zul Autad, mai turaku. Randa ya kai ƙarshe zai je sa a bankare mutum a turaku guda huɗu, wa ɗaure hannu can, ƙano can, ƙafa nan, ƙafa nan, a dinga dukkan mutum, ko a nemi wani shirgegen dutse a ɗora masa. Na yana lilo a tsakiya yana numfashi da kyar da kyar, wani a haka zai mutu. Halaka su aka yi, ƙarfinsu bai iya kare musu komai ba. Aka yi musu irin wani halakawa na tsaf, aka ɗebo dakaru dakaru mu'minina wal mu'minati, fitan da suka hana wa mu'minai maza da mata. Wa huwa tanbihun liman kafara bin nabi sallallahu alaihi wa sallam wal Qur'an.
Wannan faɗakarwa ne ga wanda ya kafirta da manzon Allah, yadda abun da ya samu Fir'auna fa zai same shi. Wanda ya ƙi bin Alƙur'ani a da da yanzu da nan gaba, abun da ya samu Fir'auna zai fa same shi. Wa yaftinul muslimina, ya zo ya takura wa al'umman musulmai wurin addininsu da rayuwarsu. Fitinar yau daban ta gobe daban. Ala imanihim liyatta'iza, dan ya wa'astu Allah fanana kuma Allah Allah ne. Aya ta 19, balil ladina kafaru, kai kafirai, bal bari wannan magana, alladhina kafaru min qaumika, wanda suka yi tawaye daga jamabiyanka ya Rasulullahi, mutanenka. Wa hadha al-ittirabu al-intiqali lil ashad, za a tashi da su ne daga wannan zuwa abun da yafi tsanani. Ka annahu qila laysa ha'ula'i bi a'jaba min hali qaumika, wa'annan ainihin ba su zama abun mamakin halin mutanenka ba, ma'a ilmihim bima halla bihi, tare da suna da ilimi, ba abun mamaki ne ba halaka su. Allah aka ce suna da ilimi, suna da ƙarfi, suna da dukiya, suna da gidaje, suna da jama'a. Walam yanzajiru, sai gashi ba su wa'astu ba. Allah ya fi zo musu ta min haythu la yahtasibu. Wal istifhami ainihin fi hal ataka litta'ajjubi, na mamaki, ma'ana jin haushi, abun ban haushi wa'innan mutane. Fit takadhib, wajen karyata bima zukir. Aya ta 20, wallahu min wara'ihim muhit. Wallahu muhitun, ai Allah kewaye yake min wara'ihim da abun da ya zo bayan su. Su wa'incan an halaka su, mutane su kalli abin da ya same su, ba su ba mai tasowa ma Allah na sane da shi. Yadda wa'annan ba su iya ƙulla wani abu ba, ba su iya gagara ba, ba su iya sutalewa ba, to na bayan su ma ba wanda zai gagara. Yau ta baki wani aka ce ga likita an zo maka da ce kai ƙyale shi, inda likita na magani ina adawa. Sun yi ciwo sun mutu sun halaka duka, sun ci gaba sun yi mai ka ƙyale. Abubakar ne ce shi da aka ce masa yaya kaga likita kuwa, likita ya gan kan ce eh babban likita ya gani. Nana Allah ya gani. Saboda ya ce babban likita ya gani. Ba fa ina nufin kada a yi magani ne ba. Fihi don wannan magani sababi ne kawai. Kana ya kaje ka kwanta duk abin da aka je aka jangolo abu sake jagwalgwalewa. A jangolo i jagwalgwale, a kawo gwani in yayi abu sai i jagwalgwale. Sai ga wani lokaci banza kan hanya ya zo ya ce maka i kaza, kai kazan ka warke. Maimakon ka yi imani cewar wannan abu daga Allah yake, sai ka ce wancan bai iya ba, wannan ne ya iya. Wato masko. Wancan gwani ne ya karanta, ya yi menene, gaba ɗaya sai Allah ya damalmalantar da shi. Ka gaji ma ka koma gida, sai ka ga wancan ya zaka ce, kai yaya jikin ne, sha kaza. Ka ce kai wanda ya fi kama ya bani na sha bai warke, ya ce haƙuri ka sha. Kana sha sai ka murmure. Kaga wani ya sha magani ya mutu, wani ya sha magani ya warke. Na je ta'aziyyar wata yarinya, mijinta yake cewa an kai ta ko Indiya ne an karɓo magani, an dawo an koma asibitin nan da yake yar gata ce. Ya ce maganin da aka bata ran da ta mutu, sai wani a anguwan ya ce masa ina maganin da aka bata Indiya ɗin nan, ciwon mu iri ɗaya ne da wancan, ba ni shi. Sai ce to ungo. Da ya sha shi dalilin warkewarsa kenan. Ita ko har Indiyan aka je, har likitan Indiyan ya ganta, ya auna jininta sannan ya bata maganin, ita bata warke ba. Shi wannan bai je can ba, kawai sai ya ce irin ciwon mu ɗaya. Illa ta bi ni gata a ban maganin ta in jarraba, tunda dai ba abin da za ku yi da magani, aka ce ungo. Malam yana sha ya warke. Magani ba shi yake magani ba, Allah ke magani. Idan ka sha magani sai ka ce to Ainihin ka dogara da Allah ya ce to Allah, maganin da aka ce a sha na sha, ka kawo sauƙi. Wallahu muhitun min wara, Allah yana kewaye da wanda suka bi bayansu. Fihi ta'ridun tawbihiyyun lil kuffari, na akwai bijirar da zargi ga kafirai. Bi annahum nabadhu Allah wara'a zuhurihim, sun yi watsi da Allah a bayansu. Ma annahu muhitun bihim, tare da Allah na kewaye da su. Ilman, yana sane da duk anda suke, ya san wanda aka haifa, ya san wanda ba a haifa ba, ya san wanda ba za a haife shi ba. Inda za a haife shi ya san yadda zai kasance. Wakati dara kuma yana da iko da su. Zai iya ajiye ka yayin da yake so, zai iya ɗaga ka ba wanda ya isa ihana. Sai ka ga in amma za a dakushe ka, kaman ƙara ma ƙarfi ake da barka aka yi kila da zai yi sauƙi. Ba ko an maka za ka tafi, in an matsa ma za ka wuce. Allah ya yarda. Saboda kanan mutum ka nemi yadda Allah. Maimakon ma ka nemi yadda Allah ya ka nemi yadda Allah a nan duniya ce, amma dai Allah fafutukan nan da nake ban aljanna kawai. Ba ni rayuwar ta duniya hasana, amma dai waccan ita nake nema, shirye ni yadda zan samu waccan ta ƙarshen. Wastila. Kuma yana da iko mamayan mutum a inda yake, yana da iko da shi, shine istila. 22 aya, bal huwa qur'anun majid. Duk bari wannan magana, labarin nan da ake baki ƙur'ani ne mai girma. Ittirabun ai baro wancan magana ne an shiddati takadhibihim, daga tsananin ƙaryatawansu, wa adamu kaffihim, da rashin kamewansu anhu ila wasfil qur'ani bil majadi. Wannan ƙur'anin da suke ganin sa ba komai ba, wallahi majidu. Wal azamati allati la yu'atharu fiha takdhib, la yu'athiru fiha takdhib. Ƙarya ba ta tasiri akan ƙur'ani. To malam ka duba wanda ya riƙe ƙur'ani ma ƙarya ba ta illa kansa. Ko sharri aka yi mala bai zai je ko ina ba. Jiya wani ɗan uwana ya zo an haɗa wani makirci, an haɗa, an haɗa, an jiƙa shi. Yana zaton ya so tale malaran na tsaka sai ji gaba ki da ai ma jikon ya fashe. Ya ce malam mutunci na zai zube. Ya ce mutuncin ka ba zai zube ba, kama Allah. Ka ɗauka ko da haka ne kayi ne ma misalin a ɗauka kayi, to koma ga Allah, tubar wa Allah. Allah ba zai tozarta ka ba. Ballantana haɗa maka ake, Allah zai fidda kai. Ci gaba da bin Allah. Wani abu ne kila kana da wasu zunubai ne ta wannan tozartan da za ka zubar maka da wa'incan. Kai ta istighfari, kai ta komawa ga Allah na haƙiƙa. Don haka ƙarya ba ta tasiri kwata-kwata. A yi ma ƙarya, a yi ma ƙarya, a yi ma ƙarya. Sau nawa aka ce wai da zaran mace nan in ta zo nan za a yi mata tsirara, a dinga dukanta, a dinga dukanta, a kora ta gida. Mutane suna ta tsinuwa. Wannan wani irin addini ne. Shi kenan sai wata ta zo ta ce bari ta ga yadda ake dukan mutane, ta sai niƙabinta, ta sai hijabinta. Wanda littafi suke karantawa, sukan karanta kaza rana kaza, ta sai ta zo ta zauna shiru shiru, wata ta shigo, wata ta shigo ba a doke ta ba. A ce idan mutum ya zo ina taka kayansa a nan, dama za a kama shi ne, akwai wasu katti na musamman a ja wandonsa a yanke da wuƙaƙe rigarsa a yanke a mai da ita nisfu saƙai ne. Ikon Allah sun kai mu inda ba mu kai ba. Ba mu kai wannan ba. Haka za a yi masa. Ka dubi irin in an zo ɗaurin aure, wani sa ɗaurin auren sana ka ga wasu zo sun zo da isa su game yanke musu wando. Su yi kuru.
Wa'annan nan su gama group ɗin su ba ce musu uku ba. Sai da ce musu dala ku daina ɗaga murya cikin masallaci. Wannan kan ba za a fasa ba. Ai an ce ana yin kaza ana yin kaza, sai wani ce kai dole ba haka ba ne ba. Idan ka je kai ne da kanka za ka narke ka zo ka bi su. In ka zo ka zauna cikin su kowa da hula, har ɗan ƙaramin yaro ka da hula, kai ko kanka ba hula. Idan kan mance kaga gobe ka sake zuwa, duba bayan ka. Yara yara ne su ne ma ba su da hula, amma ga wasu haɗa a yau ba mai rawani ba. Idan ka duba ka ga wancan da hula, wannan da hula, wani har da rawani, kai gobe in ka ce za a je masallaci ka ce kai kai bari dai mutum ya saula kakan zama daban. Da dama za ka ga mutum ya tsuke ya zo ya zauna a gaba don ya fidda shi. Wa zai fidda kai? Yau ya zo haka, gobe ya zo haka, sati ya zo haka, sai ga ya nemo tsohuwar jallabiyarsa. To a ƙarshe in ya ci gaba da zama za ga ya daina ma sa waɗannan kayan, an neme su a gare shi an rasa. Yau da gobe ya narke. To saboda kana a cikin masu zagi a ce, oh wallahi ba sa yankewa, bayan kai ne dai in ka zauna cikin su za ka ji kunya. Kowa da hula, kowa da hula, kai ko kai kaɗai kanka ba hula. Kowa da rigarsa yan doguwa doguwa, daga mai babban riga sai mai riga kaza, sai mai riga kaza, sai ka narke ka bi su. To ƙarya ba ta tasiri, ba ta iya cutarwa, ko dai ku yi gaskiya. Kakkace in muka bi Allah ya takhattafu, ya takhattafuna. Kuna jin tsoro in muka bi Allah za a rusa mana masallaci, za a ce na wallahi ba mai rusa mana masallaci, ba mai iya ainihin abin nan ɗinmu. Allah na bayan mu. Gaskiya muke, ba ma neman kowa da sharri, muna neman kowa da alheri, amma muna son mu ga an zo ana bin manzon Allah haka, ana bin Allah haka. Allati la yu'athiru fiha at-takzib ma'aha fi shiddati bisababi kaunihi, don saboda kasancen Qur'ani fi law huwa fil hawa. Shi wancan allon yana can sararin sama, fawqa samai as-sabi'a, sama da saman bakwai. Mahfuzun tsare yake, mahfuzi bil jarri, sifatu lauhi kenan, tunda lauhi ɗin kasara gare shi. Wa fi qira'a bir raf'i mahfuzun, sifatul qur'ani kenan, tunda qur'anu majidun fi lauhin mahfuzun, ya koma qur'ani ai mahfuzun min ash-shayatin, an tsare shi daga damalmalawan shaytan. Wannan ma ko ba komai yana nuna mana munin ainihin bata certificate, ka je ka canza sunanka ciki, tunda Qur'ani Allah ya tsare shi daga mai daga canzawa. Lauhul mahfuz shaytan bai zuwa kai, kuma shaytan da ya mai canza rubutun da aka yi masa. Mujrimi ne wanda za a rubuta ma kaza ka canza, ga abin da aka rubuta ka goge, kuma tun a duniya sai ka ga sakamakon haka. Sai dai ba za ka nemi aiki ba a wuraren da ake nema, ko kuma za ka samu mukami ba. Ran da ka samu mukami take sai a ce maka wannan zirin ba haka yake ba, da ka juya ka lallan kwasa ka gyaggyara, take kuma an koma asali sai ka ba haka ne ba, tunda asali na nan. Za a je a duba, ka je ka canza ko ka yi kaza, ci gaba. Sai dai kawai in Allah ya baka sai a lahira, amma kana zaune a duniya wata rana za ka samu mukami a ce maka certificate ɗin ka bogi ne, fake ne. Wa min tagayyiri shay'in minhu, daga canza wani abu daga gare shi. Tuluhu allahu ma baina samai wal ard, tsawon sama da ƙasa. Tabbi ka ga wai komai na ciki sama da ƙasa. Amrullahi tasawwur. Wa arduhu fa'insa ma bainal mashriqi wal maghrib. In an da za a kere shi ya fi duniyar nan faɗi ke da.
Da bainal mashariqi wal magharibi ya ke ma ake magana duniya nan ƙarshen gabas, bangon gabas zuwa bangon yamma. Amru la yatasawwar ma bainal mashriqi wal maghribi wa huwa min durratin bayda, na wani sinadari ne fari. Qala huwa Ibnu Abbas. Nan malam ina cewa unzur tafsirul Bagawi juz'i na 8 shafi 389 wa tafsiru Ibn Kathir shi ma dai juz'i na 8 shafi 373. Walakin tahdidul lam, wannan kayyafa wannan allo bima zukira min al-umuri al-ghaibiyyati, na abubuwa na koyi, allati yahtaju al-jazimu biha, mai riko da shi yana da buƙata ila dalilin sahihin anil ma'sumi. Wanzur hidayatul muwahhidina, ainihin hashiyatu ma'al jallalai. Allahu akbar. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Suratu Tariq. Suratu Tariq سميت هذه السورة بسورة الطارق لافتتاحها بقسم الله بالسماء، saboda ta fara da rantsuwan Allah da yi da sama, wa tariq, da kuma wannan tariqu, bi qawlihi was sama wa tariq. Waradat tasmiyatuha fi ahdi sahaba ridwanullahi alaihi. Sunanta da sunan tariqu ya zo a zamanin sahabbai, Allah ya daɗa masa yarda. Min hadith Jabir ibn Samurah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asr, yakan karanta a sallah azhar da la'asar bis sama'i wat tariq was sama'i dhatil buruj wa nahawhuma min as-suwar. Akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi, hadisina 805. Wa qala al-Albani hadithun sahihun. Wanzur sahihu Abi Dawud, amma sahihu din hadisi na 357. To, suratul Tariq dai kamar yadda aka ji makkiya, wahiya 17 aya, ayan ta 17 ne. Wa mawdu'uha ra'isi, babban abin da take koyarwa, bayanu tadabirillahi wa hifdhihi li kulli shay subhanahu, bayanin gudanarwa Allah ga dukkan komai. Ai ya waje ba ji tsoron Allah. Duk abin da yake hada-hadan nan Allah ne ya sashi wannan hada-hada. In bishiya ta kaɗa, Allah ne ya kaɗa ta da iskar da ya turo ta kaɗa ta. In gaga ta ƙeƙashe ta mutu, Allah ya kashe ta. Ka dubi kan hanya, wa'ina sun yi nan, Allah ya kaɗa su. Wancan sun yi nan da gudu, Allah ya kaɗa su.
Yadda ɗan adam ke hada-hada, ke taharruki a kasuwa, in ka koma ƙauye haka ɗan adam ke taharruki. Wani wasu sun dawo daga gona, wasu na tafiya. In ka je ka kalli ƙwarin gona, haka suke hada-hada. Kaga gwano ya fita, gwano sun dawo, sun samu wasu sun kakkashe, sun ebo, sun dawo gida, wasu sun fita nema. Haka ake hada-hada. Wato Allah ne shirya wannan hada-hada. Wannan sai ga abincin ka can, je ka nemo shi. Kaza ga kaza ganyaye kawai da kai duk ba ka cin su, ba su dace da jikinka. Ka tafi neman wasu can ganyayen daban. Haka Allah ya shirya maka. Wa hifdhihi, da tsare shi kuma daga halaka. Ɗan adam na rayuwa cikin halaka, cikin haɗurra. A koyaushe zai iya mutuwa, a koyaushe ko abu zai iya samu sa, amma yana nan. Wa annahu yatadarraju, kuma ɗan adam ɗin yana gangarwa ne hatta takamula ri'ayatuhu, da sannu sannu har kiyaye shi cika. A ri'ayatuhu ta'ala bi ri'ayatil asbabi, tsarewan Allah da haifan masa da dalilan asbabun rayuwa. Wannan shine maganar shehin farko, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Na biyu, buɗe baka. Yace iftatahat sura bil qasami bis sama'i wa bil kawakibi. Allah ya buɗe wannan sura, ya fara ta da rantsewa da sama. In ka ji ana rantsewa da sama, lamarin rantsuwa kanta, in ka ji rantsuwa to abu babba ne. Ko kai ka ce to wallahi bai zo ba. Wurin girman ya yi girma. Inda lami lafiya da ka ce maka wane ya zo, ka ce bai zo, ya zo, bai zo ba, shi kenan ya isa. Amma ka kai ba akwai wani abu a zai wallahi bai zo ba. Sai ai ba mu ce ka rantsa ba, tambayar ka muka yi. Saboda tsananin abu. Wa bil kawakibi, ya rantsa da taurari. Al-mudi'a laylan. Ala anna kulla insanin mahfuzun bil mala'ikati al-abrar. An tsare shi da mala'iku. To saboda haka dan an ce ka yi sallah, ko kuɗin gadin mala'ikun nan ba za ka iya ba. Ba ga munan ba, dukkan masallacin mu ne. Amma ba mu iya ɗauko masu gadi, ƙwararru masu gadi, mu biya kuɗi su yi mana gadi. Mu ebo mu je mu samu kwamishinan 'yan sanda, mu ce muna da buƙatar 'yan sanda, nawa za mu biya kasu dinga yankewa. Awa 8 su tafi, awa 8 su tafi, awa 8 su tafi. Kada wasu su fita sai wasu sun zo. Ai wani mu ya kai ai masa haka. Amma mun kasa. Amma kowanne mu yana da mala'iku masu gadinsa, ba su rabuwa da su. Za ka iya biya ba ni kai. To amma kawai an ce yi sallah, ka ce kai yau na gaji. An ce zo ka aikata, ka ce a ina da lalura. Ka zo ran Juma'a lokaci guda ɗaya daga lokaci kaza da ce a ina da lalura, mun tafta. Bai fashe da dariya ba. To wato na ga kullum na ta duba wannan abu ko rashin rububiyya. Ina ganin akwai matsalar rububiyya akan mu, yadda ba ma ganin girman Allah. Idan aka zo ana maganan girman Allah, ana maganan na ƙasa mu, kowa ya rasa inda zai sa kansa. Za ka ga mutum haƙƙon yake, wanda ya gane karatu. To amma ya aka yi an tashi muke kan kasa? Ina ga akwai matsala akan rububiyya. Akwai daga cikin matsalolin mu akwai matsala kan rububiyya. Ma'ana Allah ya halitta ma dukkan komai, kaga in ba don da wa'annan mala'ikun mu'aqibatu, banda mala'iku masu tsare aiki, akwai mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu an amrillah, suna bashi tsaro sama da ƙasa, gaba da baya. Ba ka iya biya. Shikenan ka shigo masallaci, ka yi sallah kan lokaci, ka yi farilla, shikenan ba za ka sake duba sauran awoyin ba. Mala'ikun nan ba su komawa. In sun koma kaga sun tafi, wasu suka shigo. Wannan sun shigo, wannan za su tafi. Haka ake zaune a rayuwarka. Kai mai shekara 70, Aka kawo maka bil ɗin ga abin da aka kashe a kanka inda a ce za a karɓi kuɗi. Ba za ka iya. Makarantu ku ɗauko mai gadi gobe a haɗa baki da shi a kwashe ‘yan kayan ko kora shi ku sake ɗauko wani abin ya tsake. To ku biya a ɗauko mai tsada ce ba mu da kuɗi. Amma da mai makarantar da jama'an makarantar da menene duka gaba ɗaya kowanne guda ɗaya na da masu gadi. Mutum ba kowa ba ne. Shi yasa ai a sura take ta fal yanzur al insanu mimma khuliq. Banza a banza. Thumma aqama Allahu dalila. Daga nan Allah ta'ala ya kawo hujja ala imkanil ba'thi bisa yiwuwar tashi. Wannan tashin da za a kace za a tashi zai yiwu. Wasu na ganin ce kai wai mu tashi da kuma iyayenmu ma bayan sun zama ƙashi sun murmushe sun zama ƙasa. Ashe to da me aka halice su? Ba da ƙasan ba. Don an ce ƙasar da ta cinye su suka zama ƙasa, to ƙasar ta juye ta koma su. Umarni kawai yake bata. Amruhu an yaqula laha kun fa yakunu ma arada. Wa qudratuhu alaihi ba'da al-maut, da ikon Allah, ƙarfin Allah akan wannan tashin bayan in an mutu murus. Walfana ba mutu a bare ba, gangan jikin ya murmushe. Bi khalqil insani awwal marra, a sake dawo da mutum da sunadarin wancan sunadarin farko min turabin thumma nutfa. Thumma akhbarat an kashfil asrar. Sannan sura ta ba da labari za a tona asiri. Yau ka kalle mana asirin ko a rufe. A cikin mu nan za ka ga akwai yaro da bai sallar lasar ba. Yaro ka duba Allah ya rufa masu ba wanda ya sani. In ban da ba da haka ba, ka san yadda za ku kwashe da babanka yanzu. Ba ka yi sallar lasar ba, ka so ta ka san yanzu yadda za ku kwashe da malaminka, ballantana yana son ka yi sallar. Ba ka yi ba. To yadda Allah ya rufa maka asiri, asirin ka za ta tono. Dama dama ka karyo ka tuba wa Allah kafin ku haɗu. A yanzu kana da lokaci, kana da dama. Annabi ya riga ya ce hatta ibu min zambi kamar la zamba lahu. Zai yi akwai babban mutum ma da bai sallar lasar kuma. Yanzu ƙarshe a cikin yawan nan akwai wanda ya sata yau. Ya yi sata ƙiri. Ya aka yi Allah ya bace maka. In dai ka san Allah na ganin ka, kai wannan sata ka ɗauka za ka iya ɓoye, wato kai kafiri ne. In kuwa a'a ka yi sata nan ka san Allah na ganin ka, kana da imani Allah na ganin ka, to kuwa ka ci kawawa. Da su da safe muka wannan karatu. Idan ka aikata abin da ka aikata kana ganin Allah baya ganin ka ka aikata, to kai ka san kafiri ne kai. Tunda ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata Allah. Idan ko ka aikata abin da ka aikata kana da imanin Allah na kallon ka ka aikata shi, to ko duk inda ake wawa ka kai wawa. Kada sa kun ji. Kuma kun fahimci magana saboda kar ka tafi da ita a jiki. Tunda Allah al'ali abin da ka aikata gashi ba daidai ba, in dai ka san ba daidai ne ba kuma ka aikata shi, ka san Allah na kallon ka ka aikata shi, to shi ne kake wawa. In ko kana ganin Allah baya ganin ka ka aikata, kai kafiri ne. To kuma za a zo a tona asiri, za ta bayyana kowa yadda ka san za ka gane mutum a nan duniya, haka za ka gane shi a lahira. Gawa ne yanzu kana ganin da inda zan shiga baka gane ni ba. Idan na mutu da laifin sata kala ganin ji algar kawai barawo ga Tutar yaudarar da na yi an ba an sa a kaina. Wannan ya zo ya kalle ni mu gaisa. Malam, ashe kai ɓarawo ne. Allah ka tsare mu. Allah kakkabar mu ko muna yin wani abu, Allah ka taimake mu mutu ban maka. Asiri zai tuno yadda ka san in ma kana ga wani bai san ka ba, akwai wanda suka san ka, akwai wanda babu inda za ka shiga bare gane ka ba. Haka za ku zai tono. Wanda ya taɓa yin zina haka za a rubuta masa a sama. Cin amana. Ka ci amanan ƴar wane, ka ci amanan matan wane. Ya kalle ka ba zai iya hukunta ka ba. Ka yanzu a duniya a ce uba ya san ka tara da ƴarsa, ƙarshen ta ko haɗu a masallaci wuri ɗaya. Ina ɗaukar ka mutumin kirki. Kila ma har ina taimakon ka da wani abu. Asiri zai bayyana. Sai a zuwa fili gashi ga ka gata.
Assalamu alaikum. Wurin tona asiri to in mutum ya tuba a lahira ma ne bayan za a kara nan.
To an yanzu mutum ya tuba an karɓa. Ba ka ganin wanda ya tuba har ya mutu kuka yake. Duk sharuɗan da ake na tuba ka yi amma an karɓa. An ce dai wanda ya cika su an karɓa. Shin naka sun cika? Ko ba su cika ba? In ba su cika ba abun na nan aji. Haka mutum yi sa ka ce annadamu alama fata, ka kalli abun da kai, ka tuna inda za ka koma. Amma nan ba abun da zai iya hana maka kuka, babu shi. Ko ka cije ka haɗa haƙuri ba za ka san yayin da abun zai fashe daga cikin ka ba. Sai da shiga fara. Me ke faruwa ce ba komai. Roƙa min Allah kawai min gafara. Laifi na ba zai faru ba. Ka ba imani da Allah. Akwai ranar tonon asiri. Kwanda a tona shi a nan da lahira. An kashfil asar. Wa hatakil astari da yage labule. Maga mutum sai shiga da ƙofarsa ba. Ya buɗe. To gobe kiyama buɗe ta kai. Hangam. Abun da ke cikin zuciyar mutum gashi hangam. Kowa na gani. Fil akhirati. Haythu la mu'ina lil insani, inda ba wani mai taimakon mutum. Yau za ka yi laifi a duniya na je kai ka amma dai wallahi ƙuruciya ce, menene menene, yaro ne, wawa ne, tafi gari kaza izo ku ƙyale shi, mu za mu yi ƙoƙari dai mu yi masa fada, mu ɗan doddoke shi, mu ɗan yi masa kaza, kai ka ƙara ƙoƙon ƙoƙon shi kenan, koma ka zauna, kar ka sake wannan abu. Abba lahira na zuwa. Idan ba kai tuban haƙiƙa ba, gobe na zuwa asiri. A yanzu ai ashe kai da kace mana ba za ka ƙara kaza ba, ka ci gaba da yi. Amma jiya ka kai da Allah. Tunda a lahira ne ba da baki. Nan an taru an rufa ma asiri, ka ce ka gyara kuma ka ci gaba da yin abun ka ɓoye. An yi ta Allah, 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 girman Allah, a taimaka, a taimaka, an bakka. Iyaye sun sa baki sun zo suna kuka suna cewa malam babu inda zai je, nan wurin muke sa tsammani a yi mana rai a bashi don Allah a yi masa duk abin da ya cancanta. Ce Allah. To shi kenan kai ya muke da kace ba zan ƙara. To shi kenan zaman ka. Ka je ka ƙara asiri zai tono. Inda za ku lura yara za ku ga Allah na tona muku asiri. A kama ka da ka ce wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi tallahi, kana ta kuka da hawaye. Manya su zo suna ce a ƙyale shi, a ƙyale shi, a ƙyale shi. Ya haƙuri menene a ƙyale shi? Shi kenan ana ƙyale ka sai ka koma kai.
Har ma wani zai ce a ƙyale ni, ni yaro ne, a ƙyale ni, ba ni da hankali. Ka kai wannan martabar ta tsageranci, ka ɗauko hanyar wannan ana ganin in ba wani gyaran Allah ba za ka gyaru ba. Ana ganin akwai alaman ba za ka shirya ba, sai dai gyaran Allah. Shaiɗan ya riga ya tafi da kai. Kuma muskilan ƙananan yara inda aka taso muna can mu ɗauko tarbiyyar mu daga ƙasa, mu ɗauko tarbiyyatul auladi daga ƙasa, daga nan ake malayin wanda duk ike zaune da yaro yanzu sai dai in bai kula ba. Wanda abun ya dame su malam jumma na wata mace tana kuka akan ɗanta. Kuka, ina ga kuma ɗauko shi dai. Yaron nan in ya tashi malam ya zo ya yanka mata ƙarya, ya zo ya yanka, in ta ce je maza maza ka da ita tana cikin gida, masallacin su ba a zuwa da mata ba sa zuwa, ina tafiya dama ko masallacin ma ba zai je ba, wasa sai sai an nemo shi. Ya ce to ke ce ma kika kula haka, sauran mata ga sunan ko na ma kulawa. Ke abin da kike iya zuwa mutuwa. Yanzu kina iya mai da shi gida ya dinga cewa a bandin koma da yanzu na can karatu na ya lalace. Ƙaramin yaro da ce ma karatu na zai lalace, ni yanzu can ana zuwa masallaci, nan ba na zuwa masallaci, nan can akwai islamiyya, nan babu islamiyya, a mai da ni can. Ta yi haƙuri. Ta ce wala kamar kana. Ce to yanzu mama in kin hana ni zuwa masallaci ya kuma za a yi samu tarbiyya? Haka yaron ce, ya zan yi samu tarbiyya? Ai ni na san ke baki da alhaki, ni ne mai laifi, fitar da nai daban dawowa, na san Allah zai min azaba. Allah zai min azaba, Allah ba zai ƙyale ni ba, kuma da gangan nake zuwa, in ma kika gaban da ba da gangan nake, Allah ba zai bar ni ba. Yaro na kwallace to tashi ka tafi. Mana nan nan ma da ya tafi da ta nemo shi. To ina kuka samu wannan fasahan yara? Shaiɗan ya ba ku wannan fasaha. Wallahi ba fasaha ba ce ba. Halaka ne shaiɗan shigo. Hakkuna kallon akwai abubuwan da ake ɗagawa ƙafa masu irin su kuna ce ko su ne tun kafin. Ba daɗin duka ku ake ji ba, ba so ake a doke ku a ji daɗi ba. Kawai barazana ce a ga ko za ku bari saboda haka. In ta kai ƙarshe ƙyale ku za a yi. Ba mai ƙara shi muku ƙofa. Saboda kana za a je can lahira la mu'ina lil insani wala nasira, ba wanda zai ba da baki. Wa kutimat sura, nan sura ta ƙare bil qasamil ilahiyyi, da rantsuwa na Allah bis sama'i wal ardi ala sidqil qur'an. Allah ya rantse da sama, ya rantse da ƙasa, Qur'ani gaskiya ne. Wa annahu al-qawlul muhkam, magana ce cikakka amintatta, la khalala fiha. Al-faslu bayna al-haqqi wal batil, Qur'ani bayani ne tsakanin ƙarya da gaskiya, yana warware, yana fayyace wannan ƙarya ce, wannan gaskiya ce. Wa ala tahdidil kuffari, da kuma gargaɗin arna masu taurin kai, al-mukazzibina bihi, wa wa'iduhum, da yi musu gargaɗi, gargaɗin wahala idan ba su karyo ba. Aya ta 1, Allah ce was-sama'i wat-tariq. Asaluhu, asalin tariqu, kullu ati laylan, duk wanda zai faɗo da daddare akan ce masa tariqu. Da Allah ya irin ko ni dan da aka yi wa akan dare ma ce masa tariqu. Wa minhu nujum, ciki akwai taurari. Litulu'iha laila, saboda bayyana su da daddare. Aya na biyu, wa ma adraka ma tariq. Menene ya sanar da kai abun da ake ce masa tariqu? Mubtada ne wa khabarun fi mahallil maf'ul thani li adara. Wa ma din allati ba'da ma al-ula khabaruha laqad haw.
Wa fihi ta'zimun li sha'ni talibi, kuma dai mai ga akwai girmama harkan wannan mai faɗo wannan. Al-mufassalu bima ba'dahu wa huwa an-najmu thaqib, tauraro ne mai haske. Al-mudi'u li thuqbihi dhalama, saboda ina fasa duhu. An ka dubi haska za ka kamar ya tarwatsa duhu ne. Bidawihi wa huwa an-najmu alladhi yuqalu lahu kawkabu as-subh. Aqsama Allahu bihi lima yahsulu fi dunya. Allah ya rantse da shi saboda abubuwan da ke aukuwa cikin duniya na fa'idoji wakata tulu'ihi. Wa min idbari layli, na ba dare ya ba da baya ya nausa, wa iqbalin nahari, wuni kuma ya danno gashi nan. Wa min sukunin ila taharruk, saboda a lokacin an tashi daga bacci an tashi fara zirga-zirga. Duk mutumin kirki, duk mai himma ma a lokacin ya tashi. Ko tsuntsu aka ce maka wannan lokacin tauraron zaga ya tashi ya fara tsalle-tsalle. Yadda ka san ina girka abincin da shi ne ca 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 ka za ka je na ta yi wancan na kuka, wannan na menene, waye na kuka, wannan na kuka. Lokacin ana jiran hasken ya cika ya fita neman abinci. Wai wani lokaci ke bacci shi kuwa ya sha baccinsa a lokacin in ƙarfe 9 ta yi ce maka ya zo wurinka. Ya zo wurinka. Sukunin ila taharruki, lokacin ake zirga-zirgar, in ji Bahaushe, neman na kai. Wa gairi zalika fa huwa mithlu zuhurin nabi, yayi kama da bullowar annabi fil jahiliyyati. Ana cikin jahiliya, duniya na ninkaya cikin bata, sai ga annabi ya bullo tamkar wannan tauraron ya haska duniya. Wa jawabul qasami in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz. Babu wata rai face akwai mai kiwo kanta. Duk wani rai da ka sani akwai mala'ikun da suke kiwonsa. Bi tashdidil lami wa quri'a bi takhfifi ma'i lama fahiya mazidatun wa in mukhaffafa, ma'ana in kullu yani innahu min athaqilati wasmuha mahdhufun ay annahu wallahu fariqa ay yani mai raba lama din la din fa in nafiya walama ma'ana illa, babu wata rai face illa ne. Wal hafizu min al mala'ikati yahfazu amalaha, na tsare ayyukan wannan rai min khairin wa sharri. Wannan na farko na hau ƙira'o'i ne. Na biyu ice wannan aya ta yi daidai da qala Allah ta'ala am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Mutanen nan ɗauka suka yi ba ma jin sirrinsu da ganawansu. Muna ji. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Sam manzanninmu na nan wurinsu suna rubuta dukkan komai. La yugadiru saghira illa kataba. Wa qawluhu ta'ala idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lokacin da idh yatalaqqa al-mutalaqiyani, lokacin da masu ɗauka suke ɗauka. Kana yin aiki suna ɗauka suna tarawa. Anil shimali qa'id, kadhalika anil yamini adama, anil yamini qa'id wa anil shimali qa'id. Aikin su kenan, ba sa bacci, ba sa gajiya, ba sa kaza, ba abin da zai sutale daga magananka. Sannan ga kyamara za su je su sake tace ta, in za a tace ƙasar wurin ita ce kyamara. Inda ka aikata nan ne zai ɗauka. Ga wata kyamara kuma can, inda daddare kai daren zai ɗauka, in Zai ɗauka. Wani dare yanzu dare na ce ma ɗan adam ka aikata mai kyau in zame maka shaida gobe kiyama. Ni ban taɓa zuwa ba, daren da zo jiya ba na yau ne ba, ko kuma zan dawo ba, gobe wani daren da zai. Ta ko ina shaidu ne ke kewaye da mutum, ban da gabansa za su shaida. Ma yalfizu min qawlin, ma min qawlin yalfiz. Ba wani magana ƙarami ko babba da mutum zai furta illa ladaihi raqibun, illa raqibun ladaihi atidun, raqibun atidun, mai kula halarce. Nan ba daban-daban suke ba, raqibu daban, atidu daban, bal duk ɗaya ne. Wannan atidu siffa raqibu ne, shi wannan raqibun a atidun gashi nan yana zaune shi. Wancan ma ainihin ane shi ma ne, shi ma raqibun atidun. Wanda ya bayyana ya shahara wajen mutane ce raqibu da atidu suna rubutawa. A raqibun atidu ne, raqibu atidu ma'ana mai kula halartacce. Idan kai ba za ka yi muraƙaba ba, Allah na yi da kanka. Ba can ka koma ba kai muhasaba ba, akwai muraƙaba. Ga aiki an tsara, kai kuma kana bi kana kallon ana yin abun da ka san ko ba a yi. Ana yin abun da ka san. Saboda muraƙaba nake ta nadaman buɗo ayyuka da yawa. Idan aiki yayi yawa ba za ka yi muraƙaba ba. Don haka dole ne za ka, in ba kana da mutanen da ke taimakon ka tsakani da Allah ba. Kuma duk lokacin da ka je muraƙaba za ka gana ƙasa. Ta a gaban ka mata ba. Mu koma inda muka taso. Falyanzuril insanu nazara atibari. Mutum ya duba irin dubin wasowa mimma khuliqa min ayyi shay. Hadda kake ganin kai wata tsiya ce, man anta. Wani ya zo ina cika ina batsewa, kuma a lokacin irin matsayinsa ya cancanta ya cika. Ko ni da kare ne da aka taɓa yin gabacin duniyar nan sai dai haɗe ta. Shi ne ya zo zai wuce ina wani takawa, wani malamin addini gaishe ce kai wannan wani irin girman kai ne. Kai mutum ne ba komai ba. Ya ce kai ka kusan ni waye? Ya ce na san ka. Asalin ka ne. Ko ba haka ne ba? Labudda an yi kula na ba kowa ke tambaya ba. Kuma yanzu maganar da ake yi kashi ne a cikin ka. Ko babu? Labudda an yi kula na. Kuma an ka mutu mushe za ka zama. Za ka rube kawai da kuwa ke rubewa. Su tsume na girma kai me kafi mutane? Kawai Allah ya ɗaga ka ya baka abin da ɗaga kake cika kana ba da kana kallon kai wata sai ya ce man anta. Sai sa Allah ce ka duba asalinka. Har da za ka ga cewar kai ka taimaki Allah, har da za ka ga ganin kana ƙoƙari, har da inda za ka gani ka yi kaza, ka dubi asalinka. Mimma khuliqa. An sa ya ce khuliqa min ma'in dafiq. An halicce shi daga wani ruwa mai harmowa, zindifaƙin wanda yake tsallowa. Walam yaqul mimma aini bal mimma in fa innahu mimma rajuli. Daga shi ne aka yi halittar. Wa ma'ul mar'a li'anna alwalada saboda da makhluqun minhuma limtizajihima saboda cakuduwansu fi rahimi. Fasara suka zama kalma'il wahidi wattihadihima da kadaituwansu hina ibtida'a fi khalqihi. Akwai nahawu.
Na'am.
Kama fi qawlihi ta'ala inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna khalaqnal insana, mu ne muka halitto mutum min nutfa daga mani, amshajin wanda ya cakuɗa da maniyin mace, nabtalihi mu halitta shi mu gwada shi, Ja'alnahu basira sami'an, muka ba shi ji, basiran da gani. Kuma inda muka taso. Ya kharuju, haka ne ko? Ai nan ba na ɗaya, nan ba na ɗaya ne, haka ne. Ya kharuju min bayni sulbi, wanda yake fitowa daga tsakanin tsatso. Ainihin rajuli, tsatso namiji. Wa huwa idamu zahari, shine wancan kashi na baya. Wata ra'ibi, da kashin ƙirji, lil mar'ati, na mace. Wa hiya idamu sadri, kasusuwan ƙirji. Maniyin namiji yana fita daga kwankwasonsa, mace ko yana fita daga haƙarƙarinta. Innahu ta'ala ala raja'ihi laqadir. Innahu ay Allah Tabaraka wa ta'ala laqadir, wallahi yana da iko ala raja'ihi, kan dawo da shi. Ba'ath al-insani ba'da mautihi, ta da mutum bayan ya mutu. Fa idza atabara aslahu, idan mutum ya duba asalinsa, alima anna al-qadir ala zalika, wanda ke da iko akan asalin nan, qadirun ala ba'thihi. Yawma tubula sara'i, rana da za a tona asiri. Tuhtabar wa tukshaf, a buɗe asira'ire, abun duk da ake ɓoɓɓoyewa zai bayyana. Dama'irul qulub, abin da zukata suka ɓoye, fil aqaidi, na akidodi daban-daban, wanni ya ci da manufofi daban-daban, ranar nan za ta bayyana. Wa qala Ata ibn Abi Rabah: as-sara'iru fara'idul a'mali, farillan ayyuka ranar za ta bayyana, mutum ya yi ko bai yi ba. As-salat was-sawm, sallah da azumi, wal wudu wal ghusl min al janaba. Da yawa akwai mazan da kan sha muke ba sa wankan janaba, su ci gaba da harkokinsu, ko mata su sha muke a su. Wanda muna magana, yaro zai fito sai ya watsa ruwa a ƙofar ɗaki, in kai masa magana ya ce ka yi sallah ko ce ga ruwa nan, ga ruwa alwala nan, ba in zan ban yi sallah ba nan ko da ya watsa ruwa sai koma ɗaki ya kwanta. Alam ya alam bi anna Allah yara. Ɗalibai masu koyarwa, ku dinga samun lokaci banda lokaci kuna wurga suna ɗaya. In ka duba ka gama abin da kake da sauran mintuna, sai ka yi amfani da wa'annan mintuna. A dace a cikin karatun akwai sunan ko akwai wata alaƙa da za ta wurgo wannan sunan. Kila ka yi magana ba a gane ba. Wata ran kana yi ba a gane, wata rana sai ka ga Allah ya shigar da shi cikin yaran, ana ta mamaki. Haka nan. Sai asiri zai to a ce manya-manyan fali mutu ya sha kuɗi yi wa Allah ƙarya. Samari makan yaka. Kullum baba zai buga musu ƙofa. In ya dawo daga wani buga ƙofa, yanzu har yanzu ba ku tashi ba, ku je masallaci ba, ku je masallaci ba. Ta baba mun tashi mun koma ne. Ba masallacin ka muka je ba. Mun je masallacin mu kusa kusa muka je mu. Ko kuma ba masallacin ku ne ba da ake doguwar sallah, mu mun je shaf shaf. Sau nawa da nan da in ka irga iyayen yara na wannan masallacin, in ka matsa yara ce mun je masallacin al'asar, baya da zai sunan masallacin kenan. Baya ma neman ce wuri, amma yanzu masallacin al'asar ake cewa. Ga yaran ana kallon su, yaya ba ku zo ku tafi masallaci ba? A ce mun tsaya ne mun yi sallah a masallacin al'asar, kuma sannan za mu ci abincin mu ci masallaci. To maza ku ci abinci ko ce. Mata da ba su san me karatu ba. Duk karatun da aka fara baka nan, in dai ba lalura ba, to dai ka san kai nan dai a ɓace take, kana zama lalura, amma ba a fara karatu da kai ba, ba ka zo masallaci ba. In dai Masar karatu ya kawo ka zo da sallah, in dai ba fara da kai ba. A wannan lokacin suna ya samu su abinci, to maza ci kauce. Ya ce ya wuce. In ya zo nan aka yanzu ina aka kira sallah, a wancan lokaci za ka ji su miƙe da za ka datse ka ce ina za ka ce mun yi sallah isha. Mun yi sallah masallacin albasa, duka kuma ƙarya ne.
Ga Muhammadu na yana jin magana, yana jin magana. Kan dai bacci ne. Ya dawo yana mai da wasu wallahi na ga yaro ya fi 30. Dukkan su kuma da kasa cewa sun yi sallah, duk iyayen suna cikin nan. Daga akwai ƴaƴan wani a ciki, akwai ƴaƴan wani a ciki, akwai ƴaƴan wani a ciki. Iyaye, tarbiyyar nan fa ta wuce haka. Wato idan kana da ƴaƴa tsakani da Allah, in dai ba akwai wanda ya tare maka ba, sahun gaba ba za ka yi ba. Kana nan kana neman fafutukan sahun gaba na sunna, to farilla ƴaƴanka ta kuce maka. Ta bakin Allah shi uke ce to ai man in na dakata yaran wallahi sallar ba zan zo ba. Sai dai ka tura ka tsaya, ka tura ka ga za ka rasa sallah, ka saki ka rugu ka taho. Amma dole ana kabbara ana ce an tashi a karatun nan. To haka za a ce ina wani, ina wani, ina wani. Hatta idan kana da ‘yan mata, ‘ya'ya mata, ka san akwai usulubin da za ka san yadda za ka gane suna nan. Sau da dama sun zo masallaci, malam, ba sa cikin nan masallaci. Ba sa ciki. Har wata ran ta ce wallahi bala akwai fa wasu yara fa nan fa. Babansu mutumin kirki ne, suna zuwa masallaci da tafiya yawon su suke. Sai ce to zan abun nan, zan yi ƙoƙari in yi abun da zan yi abun mashe ne kila ma yayana ne. Ba abun mamaki ba ne wa yayana ne. To ka je ta mazabar Alhaji Shehu ne ka rasa ya za ka yi. In ka fita na yanzu za ka je ka ce iyaya da wance da wance na nan. Shin ba su fita ba? In ka je in ma ka tarar ba su zo ba. Wa in ma ka tarar sun zo ɗin sun fita. To gashi kana so ka yi wa mutane. Ka je ka ɗebo. Ba wai ajewa za a yi ba, ba za a ajiye ba. Ba za a ajiye ba. Illa dai wannan kafin nan ya fita na ƙasa dai ta ƙare a na ƙasa. Sai dai kawai ka sallama ka ce to shi kenan bari in zama fitilar. In ƙone mutane su fa'idanta. Kila bayan na babbakin kila inda rabo a zuwa ɗauko ne. Kila bayan na gama ƙonewa a zuwa ɗauko ne. Dan na ce ni yanzu zan tafi neman yara na, zan tafi neman kaza, to sallar ishan da ba yi ba kenan. Ba za ku ce kun cire ni ba saboda ba zan ciro ba, iyakacin ku ce to mun daina sallah masallaci. Mun zo sallah ko yayan kan ku zo hidima. Su shiga sahu su zauna a wannan kawai ta yawon shi. To amma inna rabbana labil mirsad. Don inda za mu kai ku kenan, wallahi ba inda za mu kai ku sai can. Ubangiji na kallo. Allah ka yi mana hukunci.
To in na zo da yarana a masallaci sai ga wani wurin shiga a gaba, kuma ni na san yarana wanda suke, in ba su gani na ana iya samun matsala. Sai na ce a wannan shiga, ni ba zan shiga gaba ba, zan shiga nan.
Ya yi haka.
Saboda yaran nan nawa ina son ya zan suna kusa gare ni, wannan ina tsakiyar su wannan.
Malam ya yi haka kafin da son gaba.
Na'am.
Akwai wani daga cikin ku ba, shekarun bayan da ya zo, har yanzu na san yana da yara ba kama da su. Amma dai wancan wanda aka yaransa suka taho daga gida da alwalansu duka, ya shigo ta ƙofar nan, yaransa ya shiga ta can. Shi kuma ina da wasu jama'an da suka saba zama, ‘ya'yan arewa suka dawo ‘yan kudu suka dawo kudu. Dab da za a tashi sai wani zo ya same shi, wani yau baka zo da wani ba ne ba, ina ina? Sai ce a muna tare, yana kwanan can. Yana kwanan can. Ce a ka dai duba. Na gaya ma tare muka zo, yana kwanan can. Sai ce to kai bari in gaya maka, yana anguwan Ma'azu a gidan kallo. Yanzu nan da na taso kan mu yi wahalar da kanmu a can na baro shi. Na biyo ta wajen na gaishe ciki suna kallo. Sai ya tashi bai tsaya neman shi nan ba, ya tafi kama hanya je anguwan Ma'azu.
Ya je an kuma zautar da shi na zaune a gaban kallo yana iyo. Ba abun da ya sai kamo hannunsa. Yaron da ya gan shi rugo da gudu. Maganan ya gudu ma bai tare da rugo ya same shi, baba ka yi haƙuri, baba ka yi haƙuri. Ya taho uban na kuka, malam, a gaban yaron uban ke kuka. Yaron na kuka suka taho suka zo suka same ni a malam, ga abin da ya abu gaba ne. Ina yaro yana kukan ƙarya na ce baba ka yi haƙuri, baba ka yi haƙuri. Ni ba kana na rasa ya zan yi. Yara Allah fa zai saka wa iyaye. Wallahi idan ba ku za fa ku tozarta, za ku ƙasƙanta, za ku wulaƙanta a nan duniya tukuna kafin lahira. Iyayen ku suna neman ku da alkhairi. Banda wanda ƴaƴansa za su yi masa ce mu mun fi son masallaci kusa, an sa wani littafi ƙarami kusa kusa nan nan za mu je mu yi karatu mu, kuma ƙarya ce. Suna son su rabu da kai, tare da kai ma ba su je ba su tsaya sun yi abin nan balle wancan. Mutum zai iya koyi, amma Allah na gani. Shi ne ɗazu a yi sa malamin da ke ya ce idan kana aikata wannan abu kana ganin Allah bai ganka ba, kai fa kafiri ne. Idan kuwa kana aikata wannan abu ka san Allah na ganin ka, to duk inda ake wawa ka kai wawa. Raƙi.
Ni abin da ban gane ba shine, misali a ce ƙuruciya.
Ƙuruciya.
Eh, to a ce mutum misali yaro idan yayi wani abu misali sai a ce wannan abun ƙuruciya ne.
Eh.
To shin a cikin yara da wanda yake da ilimi a cikinsu da wanda shi.
Malam, bari ta taƙaita maka, ni ma yanzu na gano laifina. Malam, ba wata ƙuruciya kan garewa ce. Lamarin Bahaushe. Ɗansa zai maka daƙuwa. Eh ma daƙuwa shi kenan sai a ce ƙuruciya ce. Wanda ko ba ƙuruciya ce ba, ya kamata ɗan da i daƙuwa a kwanta shi. Na ɗauka kun sani ne, ba za ku manta ba. Ana fara koyar da tarbiyya tun ɗana ran da aka haife shi. Ake fara ba shi tarbiyya. Wani an masa haihuwa bayan kwana 7 ya je yana neman syllabus wanda zai tarbiyyantar da ɗansa, ya ce malami ya ce jirgi ya baka. Ɗaya kankare. Ba wata ƙuruciya, kankara ce. Ni ba ina faɗin ƙuruciya ne ba a matsayin hujja ce. Masu cewan ƙuruciya da yawa ina su ne masu faɗi wannan, kuma magana banza ne daga mutanen wofi. Ba wata ƙuruciya, ɗauki mataki a kansa. Yana ƙarami ake sarrafa shi, in ya girma ya wuce wannan lokaci to ba zai gyara ba. Sai kuma wata ƙaddara daga Allah. Ƙuruciya ba hujja ba ce ba. Yaro zai zo yi ƙarya sai a ce ƙuruciya ce, ai ta dariya. Ya ɗauki abu je ɓoye a wani wuri, ana kallon abun je yanzu ka ɓoye, babu ce babu babu ya ɓata. Ai ta dariya, shi kaga yaro da wayo. Shi kaga yaro maƙaryaci. Abun da ya kamata ya masa hukunci. Ya fara ƙarya tun yana ɗan ƙarami, ya masa hukunci. Ya je ɗauko abun wata na ya masa hukunci. Kaga yaro ya yi saye yadda baka bashi kuɗi ba, ka ce a ina ka samu. Ƙarshe wani ya bashi, to bashin nan da iya cuce shi. In ma bashin ta tabbata bashi, in ba ma satuwa yi ba, kuma ƙarshen ta satuwa yi. Da ba maganar ƙuruci, ana fara abu ne da wuri. Fa inna sara'iru bainallahi wa bainal abdi. Wayannan farillai sirrori ne tsakanin bawa, tsakanin Allah da bawa. Walau sha'a al-abdu, da bawa ya ga dama, laqala sumtu wa lam yasum. Kuma za a gane ba. Wa sallaitu wa lam yusalli. Wa iktasaltu min al-janabati wa lam yaktasil.
Wa yuktabaru hatta yadhhara min addaha. A gwada shi har a gano wanda ita wa man lam yu'addiha. Wa yadhharu dhalika. Wannan gobe kiyama za a gwada mutane a guza, za a gawo ga wannan ba ta wankan janaba, wannan ko tana wankan janaba. Wanda baya wankan janaba an ce zai tashi da mace zai a rataye da shi ta ko'ina, wannan na cakarsa, wannan na kakulan nan, wannan na haɗiyan ƙafa, wannan na cakar idon, wannan yadda hanci zai shiga ciki. Hayyat. Wannan ba ta wankan janaba ko wannan bai wankan janaba. Wa yadhharu dhalika fil wajhi zina. Wannan zai bayyana fiska wajen kyan fiska. Akwai na hazo. Kazinatul imani, kama hasken imani. Wa hibdil qur'ani, haka haddan alqur'ani. Fa fil hadisi sahihi alladhi akhrajahu an-nasa'i fi sunanihi. A lamba hadisi na 1315. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam: Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Allah ka ƙawata mu da ƙawan imani. Waja'alna hudatan muhtadina. To irin wannan kawan duk mai imani zai tashi da wannan hasken. Aw shayna ko muni mutum zai juye ya zama wani abu mai tada mai muni da duniya ne sai ce mai tada hankali. Shi ma akwai na haru. Kashenil mas'ala, kamar munin roƙo. Duk mai roƙon mutane wanda aikinsa maula, ya roƙa nan ya roƙa can, haka Allah zai tada shi. Ya ga mutum ya tsaya yana so, eh lalle zai ganka, sai ka ɗauka wani abun arziki ne. Da ya zo sai ya ɗauko maka shi, to kai irin abun da ake roƙon Allah za ka zo ana roƙon ka. Wanda Allah ne ke dumfara da wayannan al'amura, shi zai dumfare ka da su. Wa qad warada fi hadithi isnaduhu sahihun akhrajahu ad-Darimi: man sa'ala an-nasa mas'ala. Duk mutumin da yake roƙon mutane roƙo, duk matar da take bin gida-gida tana roƙo, ko tana bin maza daban-daban, ta tura wannan wasiƙa, ta tura wannan wasiƙa, ta buɗe account. Akwai wacce take buɗe account saboda roƙo kawai. Da Allah na shiga wani hali, a taimaka min kaza kaza kaza, kun san wani kaza kaza, kun san wani kaza kaza, shi sai an taimaka masa. Sai kana dinga turo mata kuɗi, tana da mai ATM ɗinta yana ɓoye a gidanka. Ba ka sanin yayin da za ta tura, ya dinga ɗebo mata kuɗi, ta tura wancan, ta tura wancan. Su kuma mutanen da yake munafukai ne, maimakon su gaya maka su dinga tura mata da sunan taimako. Haka wani haka an cuce ka. Kai kana zaune a cikin jama'a mutumin kirki, matarka ta tsinka ka a cikin jama'a. Sai dai karatun da su, idan Allah bai tsinka ka ba, ba za ka tsinku. Duk inda aka kai a ɓata ka, duk inda aka iya haɗa mamaki, sai in Allah ya da kai za ka fita. Da kansa ce ba halin wani ba ne ba wannan. Don in yi ji wannan magana hankali zai tashi. Wato wannan waya ta ƙara sharri. Sannan bankin nan ya ƙara sharri. Kai ka ce an shirya wannan banki ne saboda matanmu. Sai ya rubuta kaza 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 kaza, ya danna ya danna ya harba, sai kuɗin su tafi yiwu cikin bankin ta. Ya ta maka dai ta ɗiba. Sai ga kana zaune da matarka kuna kallo kallo. To me? Me? Na kuɗi ne Allah na bata. Fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan yasa har majalisar ɗinkin duniya ma ta ji labarin haka, ta ga abin yi ne. Yanzu duk mai akawun sai ka gani an ɗauki akawun ɗinsu duk gaba ɗaya, an duba wannan 100,000, wannan miliyan 1, wannan kaza, wannan kaza, ta ci gaba da harkokinta.
Sai ga mace tana kasuwanci, kai kana zaune baka sani ba, ba ka tashi sani sai ta ɓaci. Sai ta ɓaci. Na ji labarin wanda ta ɓaci a Saudiya. Wannan suka je suka yi kasuwancin, kuɗin ya riƙe. Shi ne aka zo aka samu uban. Uban fa har ya bar gari saboda talauci. Amma suka je suka kulla suka samu taimako ko miliyan 1 ne, suka zuba kuɗin a kasuwa, kuɗin suka tsaya gam. Ba mai iya shiga ya samo sosai wanda ya iya shige fice, ya iya doki in doka. Aka ce, "Alhaji, ga wani abu ya auku, wallahi ba mu gaya maka ba, muna ganin komai ba sai mun ɗora maka ba, mu ma muna fafutuka mu samu mu rage maka nauyin da kake ciki, gashi gashi mun yi kaza mun yi kaza, gashi nan abin ya je ya makale, abin sai dai ka yi haƙuri da ba a gaya maka ba." Ga yawa ranki wannan magana. Ita ko wancan sai da ta mutu. Sai dan wake gayan mana da abu mamaki akwai tashi, hatta kuɗin caca tana da wajen miliyan 90. Miliyan 90 kuɗin caca da ta tara ta hanya. Wannan akawun ɗin da ake jira zai fashe. Da aka buɗa tana da miliyan 90 a ciki. Gidaje ko wanda ta saya, wannan hatta akwai ɗan jinjiri ta saye gidan da sunan ɗan. Za ka gida Alhaji wane, Alhaji Manu. Ka duba waye Manu, ɗan jinjiri da aka yi ba shi ne aka saya da sunansa aka sa wannan abu. Ta inda in za ku shekara nawa da ita ba dama ka sani. Ya'ya su girma ita ce ke da kuɗi. Tana da kaza, ku je ku duba min kaza, ku je mu je. Malam miji ai ka zama mutum kai. In kana furgagi kawai ana kallon ka ne, kai furgagi ka tada ƙura, ba ka da bambanci da karen gidan. Ka gama haushin ka, ka gama faɗan ka, sai to ka yi haƙuri, yaran zamani, mu mata ba mu da kirki, ga ɗan abinci ci, an shirya ma abinci, kai ba ka duba abincin ya fi ƙarfin ce haka. To kaga abinci an kama ya fi ƙarfin ce maka nan, kai ka akwai magana. Ko sai ka tafi kama kana da mata waliyar Allah. Ita take fafutuka wallahi kullum ta yi miya. Shi kenan je ka. Mas'ala ce, roƙo ne, roƙo har majalisar ɗinkin duniya suke roƙo. Su je wajen arna su roƙo, dukkan wanda ya ci kayansa ai dole musu aiki. Gida ya rushe kana zanne bosoro. Sai dai maganan Allah yanzu irin wannan ka gano, to kaga sai dai ka sanya za ka tsira. Allah na gani baka da hannu a ciki. An kuma yaudare ka. Faman sa'ala nasa mas'ala wa huwa anha ghani, yana da abun. Kana shaidan fi wajhihi, zai zama ɓatanci a fiskarsa gobe kiyama. Aya ta 10 nan muka tsaya. Fama lahu wa fama lahu min quwwa. Fama lil insani al munkiri li dhalika, mutumin da ke kin wannan bai da min quwwati. Yamtani biha, da zai katangu da ita min al'azabi wala nasirin yadfa'u hu anhu. Nan aka tsaya. Ba zai shiga ba. Da zuwa. A ci. Na.
Bayanin suratul Tariq.
Suratu
Suratul Tariq farko.
Suratul Tariq farko, eh.
Bayanin sura.
Eh?
Bayanin sura.
Cikin bayanin mai taliki.
Eh, tariq.
Na.
Tana zance ne da ri'ayatul asbab.
Menene?
Ri'ayatul asbab.
Ayatul
Ri'ayatul asbab.
to bari in gan shi. A cikin iftataha ne? Wani sakin layi? Wani sakin farkon sakin layi za ka faɗa min?
A mawdu'uha ra'isi na sura.
Oh, na malam kenan, na gane ma, na gauri. A wannan hatta taktamila ri'ayatuhu ta'ala bi ri'ayatil asbabi, har tsaron Allah ya kare ta hanyar yana kiyaye asbabu ne, yana tafiyar da asbabu ta asbabu. Yanzu ba gani ba abu huɗu ya riƙe gwamnati. Wace Ne muka jiya ne ko? Abu huɗu. Wanda mun yi su muka maimaita jiya ne, tafsiri ne ko? Abu huɗu suka zama suna tafiyar da gwamnati, ainihin kaman ainihin abu ya zama akwai mulki a ciki, akwai waye a ciki. Kaga ya sababu ne yasa mutane ba sa sata, yasa mutane ba sa kaza, yasa mutane suka zama amintattu. Ɗakin Allah ne. Ja'ala a ko karatu mata ne? A karatun mu ne. Ja'ala Allahu al-baital harama, ja'ala Allahu al-ka'bata ko? Kai na mata ne ba ku ne ba ku? Ka iya daga abu kama akan ku aka ɗauka. Hanyar jiya wace aya muka yi? Doron ayan. Shehu. Ce ni ba na da.
Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu.
A to ba ita ce ba. Gaskiya ne ba ita ba ce ba. Karatun mata ne na yin ɗora muku. Ku dinga zuwa da wuri ranar Juma'a tun da karatun sai an haɗa. To a bashi. Saboda haka nan wannan saboda tsare asaba Allah na sa asababu ɗin ya kula da asababu, kaga asababu ya riƙe jama'a. Asababun sai aiki. Karatun mata ne tabbas. Ka gane? Tabbas karatun mata ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.